Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Kwatsam ba zato ba tsammani suka ji gaba ɗaya yanayin wajen ya fara canzawa, ƙasar wajen gaba ɗaya ta fara raurawa a lokaci guda kuma sautin gudu ya karaɗe wajen tamkar za a yi girgizar ƙasa, kowa da kowa ma ya halaka. Ko da haka take Samjid ya musu inkiya da su rabu kashi biyu kuma su laɓe domin su ga mai zai faru. Ai kuwa haka suka yi. Nan take Samira da Zafar da wasu mutum biyar suka samu bayan wani dutse daga ɓarin arewa suka laɓe. Shi kuwa Samjid da Razik da ragowar mutum biyar suka sami duhun wata sarƙaƙiya suka ɓuya yanda za su iya gane idonsu duk abin da ya zo giftawa. Ai kuwa faruwar hakan ke da wuya suka hango garken ɓauna sun nufo wajen a guje suna kasa tsere tamkar ransu zai fita a jikinsu suka wuce. Kafin ƙurarsu ta lafa sai ga wata rundunar giwaye su ma suna kuka suka wuce cikin gudun tsira daga halaka suka gifta. Ko daga nan haka suka tabbatar waɗannan dabbobi akwai wani abu wanda ke biye da su, kuma tabbas wannan abu bai wuce gudun mutuwarsu ba. Haka rundunar dabbobi manya-manya masu hatsari suka riƙa gilmawa cikin gudu mai ɗauke da yanayi na tayin hankali da kaiwa ƙololuwar tsoro. Wucewarsu ke da wuya kuma ƙara da raurawar ƙasar da ke wajen ta ƙara ci gaba da sake ƙaruwa tare da ba da aman wani sauti mai kama da ana goga tsawa da tsawa a lokaci guda kuma duk wata halitta mai tashi ta ƙaura daga wannan waje zuwa can. Wata irin gabjejiyar halitta ta bayyana cikin wata irin tafiya mai ban tsoro. Ita dai wannan halitta gabjejiya ce ta gaban kwatance, kuma ƙarar tafiyar ta ne ke haifar da wannan ƙara domin jan ciki take ba ta kaucewa duk wata bishiyar da ta yi karo da ita, duk girmanta za ta ture ta, ta bi ta kanta, ta niƙe ta tamkar wani garin katako. Siffar wannan halitta ma kaɗai ka iya sanya ƙaramin jarumi ya ruga ko kuma ya susuce, domin a gangar jiki dai kada ce, amma kuma babu ƙafafu a jiki domin jan ciki take tamkar macijiya. Wannan halitta tana da kawuna guda huɗu wanda kowane wuyansa daban ne kuma daga jikin halittar yake. Kowane wuya dogo ne kuma iri ɗaya da na halittar maciji, sai bambancin girma domin su waɗannan kawuna gabza-gabza ne waɗanda kowanne ɗaya daga cikinsu idan ya mangari bishiya a take take karewa tamkar busasshen kara. Wani kuma abin mamaki game da kawunan wannan halitta shine yadda kawunan nata kowanne ke da wasu bambance-bambance. Mai sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin littafin Tafiyar Ceto na mawallafi Bashir Abdulaziz Bulangu. Muna so ku biyo mu domin jin wannan labari nan ba da jimawa ba. Mun gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.